أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدى ساكي هدوى أنا مسلاتين سيدنا أبو هريرة رضي الله عنه، inda muke karanta tafsirin Alƙur'ani mai albarka a kowane yammaci irin wannan a cikin wannan wata mai daraja da falala da albarka, watan Ramadan. Yau muna maraicin Lahadi, 21 ga watan Ramadan kenan, shekara ta 1440, wanda ya zo daidai da 26 ga watan Mayu na shekara ta 2019. Jiya mun soma karanta wasiyoyin Annabi Luqman daga aya ta 12, muna cikin fassara aya ta 14 sai lokaci mana halinsa. Zaka akramakallahu, zaka sake karanta mana wa wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن، حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Malamai sun yi saɓani dangane da waɗannan ayoyin guda biyu, cewa ko cikin wasiyar Luqmana suke ko kuma jumla ce mu'tariba, ma'ana Allah tabaraka wa ta'ala ne ya shigo da tasa magana tsakiyar maganan Luqman. Kun ga kafin nan Allah ta'ala ce wala qad atina Luqman al-hikma, sanai ce wa idh qala Luqman li ibnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Sai ce wa wasaina al-insan. To wane ne ya wasicin kenan? Kun ga Allah shine mai wasici. To amma yana yiwa ya zama hikayar maganar Luqman ce. Don haka Luqman da yayi ma ɗansa wasici da tauhidi, sai masa wasici da kula da haƙƙin iyaye. Akwai kuma yiwuwar ya zan a'a, wannan ba cikin wasiyar Luqmana ba ne. Da Luqmana ya wasiya kan tauhidi da barin shirka, sai shi kuma Ubangiji ya wasiya kan iyaye da barin takura musu. Saboda sunnar Allah ce a cikin Qur'ani ya haɗa tauhidi da bin iyaye, kamar yadda muka zano muku jiya suratul Baqara da suratul Nisa'i da suratul An'ami da suratul Isra'i da suratul Ankabut da suratul Ahqaf da kuma nan suratul Luqman. Muka ce kuma duk a cikin su inda Allah ta'ala ce wasainal insana biwalidayhi, sai ya ce ihsanan, in banda Ahqaf. Ahqaf ya ce husnan. To nan gaba ɗaya bai ce husnan ɗin ba, Saboda mi? Saboda ya ce wattabi sabila man anaba ilai. Kuma dukan su biyun, da suratul Luqman da suratul Ahqaf, sun yi tarayya wajen maganar a yi ma uba da'a ko da shi ya ce karawa Allah da'a. Don ka fahimci cewa matsayin iyaye ba wani matsayi gaba da shi in banda matsayin Allah mahalicci. Allah shi ne sababin halittarka, da shi halicce ka. Su ko iyaye su ne musabbab, su ne waɗanda ta hanyar su aka zo da kai duniya. Don haka bayan haƙƙin Allah babu wani haƙƙi wanda yake gaba da na iyaye. Wasaina al-insana biwalidayhi, mun yi wasici ma ɗan adam ga iyayensa. To kuma sai aka keɓe uwa saboda girman haƙƙinta. Hamalatu ummuhu wahanan ala wahnin wa fisaluhu fi amai. Allah ya ce mahaifiyarsa ta ɗauki cikinsa rauni akan rauni, ga ta mace mai rauni, ga shi ɗan tayi mai sanya ta laulai, ya hana ta walwala, ya hana ta hutawa, kwanci ba daɗi, zaune ba daɗi, tsaye ba daɗi, bacci ba daɗi, farke ba daɗi, in ta ma zayanan ta juya nan. Allah ya ce kuma fisaluhu fi amai, gashi da wahalar reno, sai an shekara 2 kafin ma ya daina shan nono. Muka ce duk cikin halittun Allah ba mai dadewa ana renonsa kamar ɗan adam. Duk sauran dabbobin kadi ba ɗan ƙanƙanin lokaci suke ɗauka. Wasu ma tsawon rayuwar tasu gaba ɗaya wata guda ne, daga haifuwarsu har mutuwarsu bai kai wata guda ba. Za ka irin su za ka tarar da renonsu awa ɗaya ne, wasu kuma sukan shekara, irin su ana iya kwana 3 ana renonsu. Amma na ba ku labarin ɗan akuya, shi cikin yini guda yaka komai, ina ga ba zai wata ba sai ma ya yi aure, ba wahala. Sai Allah ya ce to uwar da ta ɗauki wannan wahala ta cancanci godiya, don haka anishkur li, ka fara gode min ni da na halicce ka, wale wale ne sannan ka gode ma iyayenka. To me sirrin keɓance mace da faɗin haƙƙinta? Akwai dalilai guda biyu. Dalili na farko, yaro bai cika sanin wahalar uwa ba, saboda lokacin da take wahala bai sani ba. Da ya fara girma, baba zai kai shi makaranta, baba zai ɗinka uniform, baba ke sayan ice cream, baba ke zuwa da biredi, in bai da lafiya baba ya ka kuɗi a je asibiti. Saboda haka hidimomin uba yake gani, ya man bai zai manta da na uwa. Don haka sai Allah ta'ala ya keɓance mace da faɗin nata. Abu na biyu, a tarihi iyaye mata ne suka fi damuwa idan ɗansu ya musulunta. Kamar yadda jiya mun faɗi yadda mahaifiyar Sa'ad ibn Abi Waqqas ko ta yi da shi, Hamna bintu Sufyan ibn Umayya, ta kusa ta haukace, ga ta Allah ya jarabce ta da tsananin sonsa, shi kuma Allah ya sa shi mai tsananin da'a da biyayya gare ta. To ita ɗauka take duk wani abu duniya in ta ce ya bari zai bari, kuma haka ɗin ne inda bata taɓo abin da ba a taɓowa. To don haka ta haukace, ta cire mayafi, ta cire tufafi, ta ce ba ta shiga inuwa, ba ta cin abinci, ba ta shan ruwa, ba ta zaunawa lafiya, ba ta daina kuka, za ta ja masa abin faɗi cewa ya haukatar da uwarsa. Ya ce wallahi umma, in kina bari ki bari, abinci da yunwa abba ta dame ki ba, wallahi da ke ci. Ya ce rana kun ba ta koɗe ki yadda ya kamata ba. Umma, duk abin da kike so duniya ina yi, amma ban da barin musulunci. To shi yasa nan gaba da Allah ya ce wattabi sabila man anaba ilayya, wasu malamai suka fassara shi da Abubakar Siddiq. Wasu suka ce wattabi sabila man anaba ilayya manzo Allah yake nufi, saboda shine wanda ya mai da lamari ga Allah. Suka ce a'a, ai shi Sa'd ibn Abi Waqqas da ayar ta sauka tana ba da labarin sa, ai ya musulunta ne ta hannun Abubakar da Sa'ad ibn Abi Waqqas da Sa'id ibn Zaid da Talha ibn Ubaidillah da Zubair ibn al-Awwam da Abdurrahman ibn Auf da Usman ibn Affan, duk hannun Abubakar suka musulunta. Kuma wasu malamai sun ce kansu ne Allah ta'ala ya saukar da fadar da yake cewa wallazina ijtanabu at-taghuta an ya'buduha wa anabu ila Allah lahumul bushra fabashshir ibadi alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahum Allah wa ulaika hum ulul albab. Group ne na ƴan uwa, group ne na abokai masoya masu taɗi tare, masu zama wuri guda, club ɗinsu ɗaya. Sai Allah ta'ala ya sa gaba ɗaya suka karɓi musulunci ta hannun mai gidansu, chairman ɗinsu, Abubakar Siddiq.
Zaka sai aka ce kar ka bi uwar nan taka kai sa'adu, wattabi sabila man anaba ilayya, ka bi hanyar ciyamu. Shi ya bi, shi ya koma ga Allah, don haka kar ka biye mata. Kenan wannan aya tana nuna mana iyaye ayi musu da'a, ayi musu biyayya, ko da kuwa wa in jahadaka ala an tushrika bi. Lokacin da aka yi hijira akwai Qutaila bintu Abdul Uzza, matar Sayyidina Abubakar ce. Lokacin da musulunci ya zo bata karɓa ce saurin karɓa ba, saɓanin Ummu Ruman wadda ita ce mahaifiyar Aisha, mahaifiyar Abdurrahman dan Abubakar, da wuri ta karɓi musulunci, amma Qutaila bata karɓi musulunci ba har sai da ya kai ma lokacin da musulunci ya raba aure tsakanin namiji musulmi da mace kafira mushrika, dole sai da Sayyidina Abubakar ya sake ta. Ta musulunta daga baya, amma dai a lokacin sai da ta rabu da shi. To Qutaila ita ce uwar Asma'u, yarna na Aisha, ba ɗakin su guda ba. Lokacin da ta zo Madina, ka ji irin ɗa'a da biyayya ta sahabbai. Nana Asma'u ta samu labarin ga uwarta nan tafi, kuma ta san ba ta da wani abu a Madina in banda ita. Don haka tana son yarta, ta zo ta kawo mata ziyara. Amma sai Asma'u ta yi tattaki ta zo ta isko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullah, inna ummi qad ja'atni raghiba, afa asiluha? Mahaifiyata ta zo tana son ta sada zumunci na, tana son in dan mata alheri, tana son ta ganni ta ji sanyi. Manzo Allah, ya halalta in sada zumunta da ita, ko tunda tana kafira alaka ta yanke? Manzo Allah ya ce sili ummaki, ki sada zumuntar mahaifiyarki. Musulunci bai zo ya katse zumunci ba. Wanda ya katse zumunci shi ke faɗa da musulunci, amma musulunci sada zumunta yake. To ka dibi ƙarfin imanin wa'annan bayan Allah. Annabi take tambaya shi in ga uwata ko in ce ba da ganinta. Ta fata so daga Makka, tafiyar kwana 10 cikin dokar daji. Ta zo Madina ba ta da wata manufa illa ta ziyarci ɗiyarta, amma ɗiyarta tana fatawa. Shi manzo Allah in tarbe ta ko in rufe gidana? An ba da labarin Ramla Ummu Habiba abin da ta yi ma babanta Abu Sufyan, cewa ya zo gidan ‘yarsa ce, matar manzo Allah ce, manzo Allah ya aure ta shi kuma don ya karya lagon Abu Sufyan. Saboda Abu Sufyan na cikin da suka fi kowa faɗa da musulunci lokacin da ana Makka. Ya aurar da ya shiga wanda yake so. Shi ya musulunta, ita ta musulunta. Sun sulale sun tafi hijira Habasha. Ana ce Allah ya karɓi rayuwarsa. Yanzu ɗiya Abu Sufyan ta zamba zawara. Ga ta ɗiyar sarki ba kowa ke yawuranta ba. To maimakon a barta ta tozarta, ga ta wurin bakunci, ba ta da baharami, sai manzo Allah ce a ɗaura masa aure da ita daga can Habasha. Komin adawar Abu Sufyan dole ji sanyi garansa da gangan annabi haka. To da ya zo Madina shi ganinsa gidan ɗiyarsa ne kawai ya zo ya tarar da tabarma sai ya surmu ya zai zauna, sai Ramla ta janye abinci. Sai dariya ya ce a'a, ya haka ne, na yi matabarma kaɗan ko na yi mata yawa? Tabarma ta min girma ne ban kai matsayin hauta ba, ko a kina da wani abin da ya fita da kina ganin bata dace da ni ba? Ta ce wallahi ba wani abu ne, tabarma nan ta manzon Allah ce, kai kuma har yanzu mushriki kake yi, najasa ne kai. Don haka sai kai haƙuri in kawo wata tabarma, amma dai ba ta manzon Allah. Wato ba wanda ya taɓa gwadin girmamawa da darajantawa da soyayya don Allah irin yadda sahabban manzon Allah suka yi manzon Allah. Shi yasa Abu Sufyan kansa a wani zango da ya ga sahabbai ya kuma abin da yake cewa wallahi laqad ra'aytu al-muluk, laqad wafattu ala Kisra wa Qaisar wal Muqawqis wan Najashi, fama ra'aytu ahadan yu'azzimuhu ashabuhu ta'zim ashabi Muhammadin Muhammada. Yace na yawon duniya na ga sarakuna masu kasaita, na ga sarkin Rum, na ga na Farisa, na ga na Habasha. Yace wallahi ban taɓa ganin wanda ake girmamawa irin girmamawar da sahabban Muhammadu ke masa. Yace in majina ya taka ba ta faɗuwa ƙasa, Kafin ta kai wani ya sharɗe ya goga ma fuskar. In yayi alwala kamar za su kashe kansu wajen ribibin sauran ruwan alwalan nasa don a samu tubarrakinsa. Shi ne wasu shehunai ke ganin su ma suna da wannan, su ma sun yi alwala su ba almajiransu su sha. Ta kai dotti ne ka wanke. Dauɗa ce. Allah ta'ala ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm. Idan iyayenka suka yi ƙoƙarin sai sun sa kai yin shirka da ni ga abin da baka da ilimi, fala tuti'huma, kada kai musu biyayya. Mana in sun ce dole sai ka kafirta, kar kai biyayya. Amma duk da haka wa sahibhuma fi dunya ma'rufa, kai zama arziki da su a duniya. Idan talakawa ne kana da hali, taimaka musu. Idan marasa lafiya ne kana da ƙwari, jinyarsu. Idan suna da buƙata kowace iri, suna so su saka aiki ko ka masu wani abu ko ka sada zumuntarsu ta wani wuri, duk abin da suke so kai masu, amma ban da shirka. Duk abin da sabon Allah ban da shi. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati Allah. Naji suna cewa hadisi la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, wannan lafazin mai ahlari ne, amma lafazin manzo Allah la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati Allah, ma'anan ɗaya ce. Amma dai tunda ba annabi ya ce wannan bai kamata mu jingina mashi ba. Shi kuma ya nasa uslubi na saja'i na adabi da balaga, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, maganan daidai take, amma dai ba ita ce hadisin ba. Hadisi shine la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati Allah, ba awa ta mahaluki biyayya ga abin da asabon Allah. Wattabi sabila man anaba ilayya, ka bi hanyar wanda ya koma gare ni, summa ilayya marji'ukum, sannan zuwa gare ni makomarku take, fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sai in ba ku labarin abin da kuka kasance kuna aikatawa. To da yawa idan ana maganar da'ar iyaye, a wasu abin da suke zato kawai wa'azi ne ga yara ƙanana. Don haka mamar yaro za ta aike shi sayan nono, za ta aike shi kasuwa sayan magi, kada ya gunguri. Ba shi kaɗai yake nufi. Duk matsayin da ka kai, in kana da iyaye ka yaro. Ni na gani da idona, don na ga wani wanda na tabbata ya kai shekara 70, amma baban sai ce a kira mai yaron nan. Baban yana nan da rai, don ka shi har yanzu yaro yake kallon shi. Ba ka zama dattijo sai iyayenka sun tafi. To wannan kan ka zama independent. Yana cikin hikimomin Luqman da ake cewa an ce yayi doguwar tafiya ya dawo, aka ce iyayenka sun rasu, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya ce ashe na samu yanci. Aka ce matarka ta rasu, ya ce na canza shimfiɗa, zai yi amarya. Aka ce wanka ya mutu, ya ce na rasa majingini. Yana cikin hikimomin da malamai suke faɗa game da Lukman. So duk inda ka kai in kana da uwaye yaro kake, ka zama mai da'a da biya gare su. Ba sai ka ga mutum ya tare birni yana jin daɗi, ya sayi abin hawa na alfahari, yana sa manya-manyan shaddodi, yana kuri, iyayensa na ƙauye ɗatu yana gagararsu. Farau-farau wannan yana da kima da daraja a gurinsu. Wani ma iyayensa suna birni, amma duk jin daɗin duniya matarsa na yi, ‘ya'yansa na yi, amma iyayen ba su kosan ana yi, me sallaba suke ci. Shi kuma ana cin gurin kaza da naman talo-talo a gidansa. To wannan shine tsabar rashin sanin darajar iyaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu hasararre, babu taɓaɓɓe, babu wanda Allah ya nisanta da rahama bai ji ko ƙanshinta ba, kamar wanda ya rayu da iyaye amma bai samu rahamar Allah ba. Saboda su kaɗan na isassu. Ba a ce dole idan matarka za ta sa leshi na 40,000 sai uwarka ta sa leshi na 40,000 ba. Amma ina laifin ta sa a tafa babba ta 15,000, ta 20,000, gwargwado abin da take so ko take sha'awa. Wasu ma iyayen mu suka kai wasu shekaru ba su son manyan kaya, gani suke ba nasu ba ne, na yara ne. To amma in tana buƙata, me matsala in kai mata? Amma sai ka ga mutum ya ce duk lalurorin gida a koma ga matarsa. Don haka uwarsa ma sai ta yi putting application, sai ta cika fam wurin matarsa, sai ta yi doddofa.
Wato abin da Balarabe yake cewa ne, wakila tarafai qasdi sawabi zamim. Kowane gefe bai da alheri, tsakiya da alheri. Ummatan wasatan. Kaga wani shi kuma ya takura ma matarsa. Shinkafa da wake in za ta yi sai ta je wurin uwar ta roƙa. Ba wanda ya ce mahaifiyarka tana da iko ga matarka, da kai take iko. Don haka jingina lamurran matarka ga mahaifiyarka zalunci ne. Kuma galibi ɗan adam da yake akwai zalunci tare da shi, kishin iyaye yana shiga akan matan 'ya'yansu. Sai kaga ita fa tayi duk abin da take ta mallaki babanka, amma kuma kai yanzu ba ta yadda wai matarka ta mallake ka, wai ita yanzu ta yi wayo. Don haka in ta ganka da ƙunshi za ka wuce, kai zo nan, ina za ka da shi? A amma matata zan kai ma, ba ɗiyar mutane ba ce, keke ce in kawo ta, amana Allah ce na ɗauko, za ki bari yin kiwo da ƙwarai mana. To wannan laifi ne. Haka shi ma jingina iyaye ga mata, ya zan sai abin da matan suka yi hukunci, shi ma laifi ne. Su kuma matan waɗanda Allah ya jarabce su da irin wannan, ya zan ƴan iyaye da dangi duk jingina suke ga matan, to su ji tsoron Allah. Ma'ana kada su hana sada zumunci. Wata mace tana baƙin cikin ‘yar uwarka ta zo gidanka ta sha inuwarka. Don Allah yaushe zan ga wane? Ai yana da wayar gani, ba za a yi ganin shi, mi as saƙonki? To kuma in ta faɗi ba za ta isar da saƙon ba, in kuma ta isar za ta daƙile, za ta hana a yi. Don akwai wani sirri da da yawa gwauraye da tuzurai ba su san da shi ba. Da yawan wanda kuke ganin su da alheri, sirrin daga cikin gidansu ne, ko uwarsa ko matarsa. Mace ita ke sa a yi alheri, ita ke nuna maka wallahi wance tana buƙatar taimako, ai ko baban nan naka kaga inda za ka yi mishi kaza da ka kyautata, da ka taimaka. To mace cetonta daban yake. Laysa shafi'u alladhi yatika mu'taziran mithla shafi'i alladhi yatika uryana. Haka wani malami ya ce. Sun yi ƙara darasi, darasi biyu yake a sati. Suka ce mala ai haƙuri ya ƙara na uku, ya kiya. Nan sai wani ce kai ku te ku isku mata shi. Ran nan ba wance to aka kawai ce to kun shirya ma darasi na uku. Sai suka bushe da dariya. To sai ya gano ashe sun gano shi. Da shine wannan waƙa ya ce laysa shafi'u alladhi yatika mu'taziran mithla shafi'i alladhi yatika uryana. Mai zo maka ceto cikin babbar riga bai ɗaya da wanda sai an kashe wuta da daddare ke neman cetonka, ba ɗaya suke ba. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ilayya marji'ukum, ku sani makomarku gare ni take. Don haka fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, zan ba ku labarin duk abin da kuka yi tare da hada muku shi da sakamakon. To sai Allah ta'ala ya ci gaba da kawo wasicin Luqman al-Hakim. Ya bunayya.
يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير.
Ya bunayya, ya kai dan dana, innaha, yadda al'amari yake, in taku mithqala habbatin min khardal, idan abu ya kasance ƙwaya ce guda ɗaya, min khardalin, ta burburwa, ƙwaya guda, fatakun fi sakhratin, kuma ya zamanto tana kan wani falalin dutse, aw fi samawat, ko ta tana cikin sammai, aw fil ardi, ko tana a nan kan ƙasa, to duk inda take ya ci bi Allah, Allah ka tawa da ita. Wasu malamai sun ce a nan Luqman al-Hakim yana son ne ya sanar da yaronsa faɗi da yalwantar ilimin Allah, kamar yadda Allah ta'ala ke cewa ma ya'zubu anhu mithqalu dharratin fis samawati wala fil ard wala asghara min dhalika wala akbar illa fi kitabin mubin wala Wala adna min wala asghara min dhalika wala akbar illa fi kitabin mubin. Yana so ya ce ka sani ba abin da ke boyewa ga Allah. Ilimin Allah mai yalwanci ne, ya shafi abin da a sama da wanda a ƙasa, da wanda a bayyane da wanda a ɓoye. To idan ya sa abin da a ɓoye, to ina ga na bayyane? Ya'lamu innahu ya'lamu al-jahra min al-qawli wa ya'lamu ma taktumun. Allah ya san maganganun da kuke bayyanawa, sannan ya san waɗanda kuke ɓoyewa. Don haka ko a zuciyarka kana sa magana, Allah ya santa. Wani sai ce, to idan ya sa abin da ɓoye, me ma fa'idar sai an bayyana ya san na bayyane? Eh, akwai bambanci. Ai ba ce an kai ya san maganar da kake yi ba kai, ya san maganganun da kowa da kowa yake. Yanzu a birnin Sokoto kadai, a wannan awar da muke ciki, 5 zuwa 6, malamai nawa suke tafsiri a cikin garin Sokoto kawai? Kusa iyakarsu? To dukkan ku yanzu muryawa kuke ji? Ta wani kadai. Ta shi kuma Allah ta kowa yana ji. Wannan fa ina maganan kawai masallatai da ake tafsiri. To amma muryoyin mataye a cikin gidajen mazajensu, muryoyin ƙananan yara da masu kuka da masu neman shan nono, muryoyin 'yan kasuwa masu ciniki da mai saye da mai saidawa, muryoyin waɗanda ke cikin ruwa suna neman agaji da ceto, muryoyin waɗanda a can ɗakin Ka'aba suna ɗawafi, suna labbaik Allahumma labbaik. Duk wata murya sama da ƙasa, muryoyin mutane, muryoyin dabbobi, muryoyin tsuntsaye, muryoyin ƙwari, komai Allah na jin su kuma a lokaci guda. A shekara wannan abin a faɗa ne. To wasu malamai suka ce wannan shine manufar wasiyar Luqman, cewa kasancewa Allah ilimin sa yana da faɗi don ka kiyaye Ubangiji. Wasu suka ce a'a, anan yana maganan aiki ne, cewa duk aikin da kai komai kankantarsa Allah zai zo da shi, kamar da yace faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Saboda ka aikin ka in na kware ne baya boyewa ga Allah, in mugu ne kuma yana nan rubuce ayi recording. Wasu malamai suka ce a'a, duk ba wannan ba, yana magana kan arziki ne, cewa arzikinka duk inda yake baya bace maka, kamar yadda Allah ta'ala ya ce ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allah huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin. Allah baya buƙata arziki ga kowa, shi ke kai ma kowa arzikinsa. Don haka anan kamar Luqman yana ce ma ɗansa, taka sannu, kada ka nemi haram, domin arzikinka baya wuce ka. Duk abin da kaga ka samu arzikinka ne. In ka bi ta hanya mai kyau ka samo shi da halal, in ka bi ta mugunyar hanya ka samo shi da haram. Inna Allah latiful khabir. Hakika Allah mai lutufi ne a wajen iliminsa da gwanintarsa, sannan kuma khabirun mai cikakkiyar masaniya ne, mai bada labari ga dukkan abin da yake kasancewa. Ya bunayya.
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور.
Ya bunayya aqimis sala. Kun ga wannan yana cikin abin da ke nuna mana hikimar Luqman. Ya bi abin daki daki, ya fara maganan haƙƙoƙin Ubangiji, sai haƙƙoƙin uwaye, ya sake maganan arziki a neme shi ta hanya mai kyau, sannan kuma a tsaye da sallah. Aqimis salata, ka tsaye da sallah, domin ita sallah ita ce ginshikin musulunci. Babu addini ga wanda baya sallah, kamar yadda Sayyidina Umar ya ce lokacin da ba majuse ya dake shi, taron gamin addinai ne aka yi mitin ka a kashe shi, da Kirista da ba majushe mai bautar wuta da ba Yahudi suka taru. Wannan addinan guda uku su suka haifar da Shi'a. Shi yasa ba wanda suke ki kamar Umar, su suka fara taruwa suka kashe shi. To da aka yi masa suka ga ciki, aka ja aka yanka masa hanji, to sai ya suma. Da ya farfado, abin da ya fara cewa, hal sallan nas?
Mutane sun yi sallah? Aka ce eh, sun yi sallah. Abdurrahman ibn Auf aka tura gaba ya kammala sallah. Ka dubi girman sallah, ka dubi tsarin sahabbai. An fasoke shi, gashi ya faɗi, an yi waje da shi, amma sai da aka ƙarasa sallar, ba sallah bai ta duka ba. Shi kuma da tashinsa, abu na farko da ya fara tambaya: hal sallan nas, mutane sun yi sallah? Aka ce mutane sun yi sallah. Sai ce babu alkhairi ga addinin da babu sallah a cikinsa. Sannan ne a bashi ruwa ya yi wanka ya yi sallah. Sai da ya sake suma har sau uku, sannan ya samu sai da ya asuba ɗin nan. Bai ce ga Allah ba sai da ya asuban nan. Aka kira wani masanin harkar magani da kiwon lafiya, sai ya ɗan haɗa wani magani haka, sai ya bashi. Da ya sha, sai ya ga magani ya fito ta hanjinsa. Sai ce Umar, to kai wasiya. Ma'ana mu an ƙure namu likitanci. In yanzu ne lafiya da za a iya wannan tiyatar. Idan ajali bai riga ya zo ba, sai a yi rai. Amma kimiyyar ba ta kai haka nan ba wancan lokaci. Ya ce to Umar, kai wasiya. To sallah ba abin da ya kai ta muhimmanci. Shi yasa kuka ga da Allah ta'ala zai ba da ita, sai da ya gayyaci manzon Allah. Duk sauran hukunce hukunce Jibril zai faɗa masa, amma da za a ba shi sallah aka ya zo da kansa. Akwai bambanci ko babu? Daidai din ma sai da Jibrilu ya taka birki, ya ce to kai isa can, an maka izini, ni iyaka ta nan. Summa dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha ma kadhaba al-fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara. To sallah ita ce ginshikin da kowane hali ba a rabuwa da shi. Shi yasa babban malamin mu Sheikh Sha'rawi, Muhammad Mutawalli Sha'rawi rahimahullah, yake ta rukunan musulunci guda biyar ne, amma rukunan musulmi guda biyu ne. Rukunan musulunci guda nawa ne? Yace amma rukunan musulmi guda biyu ne, kalmar shahada da sallah. Shi ba a samu musulmin da babu su. Yace amma azumi, wani ba ya da lafiya bai iya azumi. Zakka, wani ba ya da kuɗin da zai yi zakka. Hajji, wani ko ƙanshin Makka bai iya ji. Sai dai ta ban kwana da masu zuwa, yana zuwa yana musu murna, in sun dawo su ba shi a sallami da kare. Ko su ‘yan mai ruwan Zamzam da baga ruwan Makka. To kaga ashe ba a musulunci sai da me? Sai da sallah. Sannan wannan yana nuna mana kenan sallah da daddiyar ibada ce. Tunda a nan Allah ta'ala yana ba Annabi Muhammadu labarin wani magabaci ne a baya, wanda mun ce ayi saɓani annabi ne ko ba annabi ba, amma yana sallah kuma yana umarnin ɗansa ya yi sallah. To shi sa ba wata ibadar da shari'a ta ce tun baka kai baligi ba a tabbata ka miƙo kan ta sai sallah. Ba laifi idan ka koya ma yaranka azumi, amma in ba su yi ba, ba dole ba ne. Kuma ba ce ka da yaro ya ƙin azumi ba, ta bai balaga ba. Amma sallah, da yaro ya kai shekara 7, Abdul Halim, da yaro ya kai shekara 7 dukansa ake yi in bai sallah ba. A'a, umarninsa ake in ya kai 10 ne. Da ya kai 10 in bai sallah ba dukansa ake, kun bai balaga ba da 10. Kalilan cikin mutane ke balaga da shekara 10, ba su da yawa. Kamar Amr ibn al-As, tsakaninsa da Abdullahi shekara 11. Ma'ana ko da aka haifi Abdullahi ibn Amr, babansa shekararsa 11 duniya. In ya so in an tambaye ka yaushe balaga, sai ka gane. Har ya haifi ɗa ana samu, amma kalilan ne, mafi yawa sai sun kai 13 zuwa 14. To shine yake ma ɗansa wasici, ya ce aqimis salata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar, kuma ka zama mai wa'azi. Wannan shine babban aikin annabawa, yin alheri, umarni da ayi alheri, hani daga ayi abin da bai dace. Wannan shine wa'azi, shine al'amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. To idan musulunci yana da ƙarfi, amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar ma'aikata ake musu. Yanzu kaga a Saudiya, hay'atul amri bil ma'ruf ba tsoron yan sanda yadda ake tsoron su, ba tsoron yan Road safety yadda ake tsoron su, kai alkali a kotu ba a tsoron shi yadda ake tsoron yan hay'atul amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Saboda haka za ka ga dan Bangladesh Ko ɗan Indiya ko ɗan Indonesia yana tsaron shago, sallan ba ta dame shi ba, amma da ya ji kiran sallah jikinsa na rawa ya rufe shago saboda tsoron yan hai'a. Ya aka yi kira kai kana nan kana ciniki. Idan aka ga yaro ya laba da wata yana magana, yan hai'a suna isowa za su raba su, sai ce bai haɗa ki da shi? In ta ce wa na ne, sai ce mi sunan shi? In ya faɗi sai a ce ku nawa kuke gidanku? A yi mata tambayoyi da ba a yi mishi tambayoyi da ba. Kaga in ƙarya suke yanzu ana ganewa. To da zarar an gano cewa ba muharramarsa ba ce, ya keɓe da ita yana gana da ita, to ya fa shiga uku, sai ya gama da fushin hai'a. Ita kuma za a ɗauke ta a kai ta gidansu a kira ubanta ce kana mi yare ka za ta lalace, ga abin da mun ka tsinci tana yi. Duk wani abin da bai dace ba, ma'aikata ce mai zaman kanta, kuma an ba ta power, an ba ta authority. To na san gwargwado Hisba a Kano ta yi ƙarfi a dai aƙalla zamanin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ba san wanda zai gaje shi a kai ba. Kuma ba fatan muke don namu ya kau a samu mugu ba, fatan muke a samu wanda za a ce wai ai mun azaba a taɓa wuce Malam Aminu Daurawa, ashe ga wanda ya fi shi ƙarfi. Haka muke fata. Sannan fatan muke irin wannan tsarin na Hisba ya gangaro jihohin da a gani na Sokoto ta fi Kano cancanta, don Sokoto ta kai ma Kano tuta, inda ana maganar musulunci ko ba haka ba. To ya kamata a Sokoto a ce akwai Hisba mai ƙarfi irin wannan, wadda tana da doka, tana da tsari, tana da ma'aikata, suna da albashi, sannan suna da schedule na aiki. Akwai portfolio da aka tsara musu wanda a kansa suke aiki, sai zan suna supporting ayyukan sauran jami'an tsaro. Hisba ba kishiyar 'yan sanda ba ce, don baka ta road safety kishiyar 'yan sanda ne ko kishiyar 'yan sanda ne, baka cewa road traffic kishiyar 'yan sanda ne, kishiyar 'yan sanda ne, baka cewa civil defense kishiyar 'yan sanda ne, kowa da aikinsa. To haka ake doka, kowa sai a yaga mai abubuwan da aka ga sun dace sai a sashe su. To sawa'un akwai hukuma wadda ke tsare da harkar amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar ko babu, to wajibin musulmi ne duk inda ya ga inda ya kamata ya sa ayi alheri ya sa ayi, duk inda ya kamata a hana sharri ya yi ƙoƙari ya sa a hana, ko da shi bai iya hana ba. Kana da wata makauciya marar lafiya, marar gata, kuma baka da hali, sai ka je wurin attajirin anguwar ka ce wallahi ko na zo maka da labari, don na ji duk shi ga labarin kaɗai ake, an ce an tabbata baka da labarin wanci, da yanzu ka kai ta asibiti, sai ka aza shi. Da haka ne ko ai ban san ba ta kowa ma abin da yake kira, an tabbata baka da labari, don da ka sani lalle da ka kai ta asibiti. Ka kai amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. In kaga ana aikata wata barna da baka iya hana, sai ka je ka kai ƙara, ka faɗa mu masu faɗa aji, sai su je su hana. Yace wasbir ala ma asabak. To in kai haka nan kai haƙuri da duk abin da ya same ka, domin ba a haɗa gudu da su saduwa, ba su haɗuwa. Bai yiwa ka ce kana faɗa mutane gaskiya kuma ka zauna lafiya. Dole sai ka samu wani level na tsangwama, a hantare ka, a tsangwame ka, a mazaye ka, a cuce ka, a maka ƙarya, a maka ƙazafi, a jefe ka, wani lokaci in ba a ci sa'a ba a dake ka, ko a jefa ka gidan kaso. Dole ne dai sai wani abu ya faru. Wani sai ya gaya maka magana wadda za ta ɓata mare. Ko kwanan nan wani ya bugo min waya, Malam Mansur ne nace ya faɗi abin da yake so, ni kuma ne masa shiru, kuma yana gamawa ya kashe wayarsa. Shi ya more. Sai na rubuta masa, idan nasihar da kai don Allah ce, Allah ya baka lada. Sai na maida abin nasiha ba cin mutunci ba, tunda shi wani abu ne yake gani na mai laifi a kai ko, amma zagi ne kawai da cin mutunci yadda yake so. Sai na rubuta Allah ya bashi lada. Shi ya fashe haushinsa, ni kuma na haɗe nawa. To amma kaddara ban haɗe ba, me zan masa? Zan kamo shi ne? In na shekara buga ba sai ga ma ya ɗauka ba, zai ma ɗauka ɗin ba. In na rubuta masa cin mutunci na rama? Ai ba rama. Duk wanda ya kalli ƙwayar idonka ko kuma ya jefa maka magana da kunninka, ya zage ka, ya ci maka mutunci, ai rubuta masa text baya magani, sai dai kawai ka bar shi da Allah. Kuma abin da ba ku sani ba, ni fa wasu irin su ma na ma yafe musu, saboda kishin addini yasa su wannan.
Shi iyakar gaskiyarsa ga wani batacce nan bari ya tozarta shi. Kishin addini ne. Shi yasa iyayenmu ke cewa kowa ka gani karkace daidai ne annan. Sakkwatanci ne, bari in fassara don na san akwai Gwari, akwai Kano da ba su san abin da muke faɗi. Mara duk wanda ka gani a karkace, to shi fa a gurinsa kai ne karkace, shi daidai yake. Za ka sanin waye daidai sai Allah. Amma iyakar ƙoƙarinka da ijtihadinka da iliminka kai daidai kake. Wani shi kuma iyakar ƙoƙarinsa da ijtihadinsa da iliminsa karkace kake, shi daidai. Wannan bai nuna kai shakka game da aƙidarka ba. Wannan shine babin da muka yi magana shekaran jiya na wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. To shine Luqman ya ce ma ɗansa wasbir ala ma asabak, duk abin da ya same ka kai haƙuri. Inna zalika min azmi al-umur. Tsare waɗannan abubuwa na cikin manya-manyan lamura. Ka tsaye da sallah, ka zan mai wa'azi, ka zan mai haƙuri, to ai kai duk ka tara alherin duniya. Wala tusair khaddaka lin-nas.
ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور.
Wala tusair khaddaka lin-nas, ya ce ya dana, kada ka juya kumcinka ko kai kayinka daga mutane, kar ka karkatar da fuskar ka don raina mutane. Shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara ce al-kibru batrul haqqi wa ghamtun nas. In gaskiya da raina mutane, kada ka raina mutane. Wato idan akwai so tsakaninka da mutum, in ya zo da me kake tarbonsa? Da fuskarka, ko ba ka ba? Gaba da gaba kuke. To in akwai raini sai ka kauce kai kamar baka gan shi ba. To shi ne ce karkawa mutane raini, karkawa mutane wulakanci da tozartawa. Wala tamshi fil ardi maraha, kada ka yi tafiya cikin ƙasa kana mai kuri. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah baya son dukkan mai takama mai yawan alfahari. Wato wani duk da daga tafiyansa so yake guda ta mutane. To wannan yana daga cikin ɗabi'un shaidan wa'inda Luqman al-Hakim yake wasici ma ɗansa cewa kare. Ma'ana da yi ƙoƙari ka zama mai tawali'u, kar ka ɗauki kanka kowa, sai Allah ya mayar da kai kowa. Amma duk wanda ya ce a'a shi shine kowa, to sai Allah ya mayar da shi ba kowa ba. Don haka mutane na kwatanta mai girman kai da hayaki. Hayaki yana kumburi yana tashi, wa ke ganin girmansa? Amma ga ruwa a kwance suna da daraja, kana ganin kimarsu. To ka zama kamar ruwa, ka kwanta, ka duka mawada, sai ka miƙe da tsawon ka hankali kwance. Don haka idan mutane sun zo maka, waɗanda suka fi ka, ko waɗanda suke tsaranka, ko waɗanda ka fi su, nuna ma kowa kai ba kowa ne ba. Wannan ita ce ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda ya musulunta aka ce masa me dalili, ya ce ni dai na gano bawan Allah nan wallahi ba duniya yake so. An kamo su fursunonin yaƙi, da makamansu suka zo za su yi yaƙi, da sun samu sa'a annabi ma suna ya kashewa. Amma aka kamo su sai aka zaunar da su ga ƙasa, sai abin ya ɓata manzo Allah rai, sai ga an tozarta ɗan adam, sai ya cire mayafinsa ya shimfiɗa musu. Ya ce wannan ba duniya yake nema ba. To haka manzo Allah ya kasance. In ya baka hannu bai saki sai ka saki. In yana kallon ka kallon murmushi sai ka ɗauka bai son kowa kamar ka. In kana masa magana kamar bai taɓa jin magana mai daɗi irin taka ba. Haka yake mu'amala da kowa. Mutane na ganin kansu ba kowa ba, in sun zo wurin manzon Allah sai su ji sun yi girma, saboda yanzu manzon Allah da kansa ga irin matsayin da ya ba su. Ka sa akwai wanda in kana babba, kalma guda ta raha ko nishaɗi kai masa, a suwa ne an iso, shikenan sai ya ji dukkan mai yanzu hankalin kowa ya koma gare shi, zaka shi an bashi girma. To irin strategy na manzo Allah kenan wajen hulɗa da mutane, kowa ka bashi girma. To wannan ita ce wasiyar da Luqman yake ma ɗansa.
Sannan ce mishi me? Waqsir fi mashika.
واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
Waqsir fi mashika, ya ce ka riƙa tsanaki da takatsantsan a tafiyarka. Sir in istata'ta fil hawa'i ruwaidan la ikhtiyalan ala rufatil ibadi sahi hadhi quburuna tamla'u al-ardha fa ayna al-qubur min ahdi adi. Ina jin Abul Atahiya ne yake cewa yake wannan waƙar. Ya waƙar Abul Atahiya ce. Kai kaya adibi mutasib. Waƙar wace? Sir in istata'ta fil hawa'i ruwaidan la ikhtiyalan ala rufatil ibadi. Yace sahi hadhi quburuna tamla'u al-ardha fa ayna al-qubur min ahdi adi. Ce ma ura al-ardha illa min hadhihi al-ajsad. Yace tayi a hankali, duk inda ka taka kabari ne. Duk yanzu kai ka san kabarin babanka, ka san na kakanka, ina na kakan babanka, ina na kakan kakanka, tun can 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 da ina kaburbura suna nan. Mun gine, mun yi tituna, mun yi gidaje, mun yi mansion, mun yi ɗakunan taro, mun yi masallatai, ko ba haka ba? Wani toilet ɗin da kake ma kabarin wani kakanka ne ko kakan wani. To tafi a hankali, wata rana kai an nan amma an take ka an yi toilet wurin, an mamanta da an yi ka ba san da kai ba. To ka tafi a hankali. Wa qsid fi mashik, tafi a hankali. Wannan tafiyar ko ƙasa kake ko da abin hawa kake, har yanzu dai ana mun ka tafi a hankali. Wani ko da abin hawa in ya fara kuri a tafiya sai ka san cewa bai san ciwon kansa, akwai kurciya tare da shi. Wa ghdud min sautik, ya ce kuma ka sassauta muryarka. Inna ankara al-aswati la sautul habib. Mafi munin magana wadda aka fi kyama ita ce wadda tafi kowa dagawa. Duk cikin halittu wace murya ce in ka ji ta zaka ji baka ji daɗi ba? La sautul hamid, muryar jakai. To ashe inda babban murya wani abin daraja ne da Allah bai keɓance jaki da ita. Akuyar gidanka in ta yi kuka, doki ya yi kuka, ya yi haniniya, jaki ya yi kuka, nawa ya asama? To wane fi daraja da akuya da doki da jaki? Akuya ta fi daraja, amma murya ta karama ce. Su abin ba daga murya ba ne. Kamar nan Ubangiji madaukin sarki fa ne ma Larabawa martani, domin abu biyu Larabawa na ganin in baka da babba to kai ƙaramin mutum ne. Suna son mutum mai babban murya kuma mai babban atishawa, wanda iya atishawa kowa sai ya motsa, kowa sai ya girgiza. Na ganin alamun sadaukin mutum kenan, in ya kyata atishawa sai ka zabura. To sai da na Umar na cikin irinsu masu irin wannan, yana da babban murya mai ban tsoro, sannan kuma in yayi tari ko atishawa sai ka zabura, sai ka aza yaƙi za a yi. An ce wani wanzami yana cikin masa aski, sai ɗaya gyaran murya, a wanzami sai da ya sake tusa saboda tsoro. To abin ba daga nan ba ne. Sai da na Abubakar kaga bai da babban jiki, ‘yan ruwa ga mai ɗan ruwa ne, ɗan lauka-lauka ne sai da na Abubakar. Sannan bai da babban murya, amma ya fi su komai. Abu Sa'id al-Khudri yana cewa kana a'lamana bi Rasulillah, duk ya fi mu sanin manzon Allah. Sannan in ka cire manzon Allah ya fi kowa arziki, ya fi kowa karimci, ba da arziki, ba da abin hannu. Sannan banda ilimin musulunci duk a garin Makka babu wanda ya tara ilmomin da Abubakar ya tara. Gashi mai arziki, gashi mai hukun zumunta, gashi karimi. Shikenan don bai da katayin murya sai a ce ba kowa ne ba. Saboda abin ba daga murya ba ne. Shi yasa nan gaba kaɗan akwai lokaci da za mu karanta aya ta gaba sai mu ji anni'amu zahiratu wal batina. Mu ci gaba? Da shi kenan. To Allah ramma ba mu aya ta gaba.
ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
وإذا قيل لهم
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير.
Alam tarau, to an gama da wasiyar Luqman. Wa zai faɗa mini wasiya nawa ne Luqman ne? Shidda, biyar, 10. Ina wanda ya ce 10 sai ya tashi tsaye. Shi tashi tsaye shi faɗa mana su. Ya bunayya la tushrik billah ko? Wa wasayna lisana biwalidayhi, idan mun ce maganar sa ce. Sannan ya bunayya aqimis salata wa amur bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar wasbir ala ma asabaka inna dhalika min azmi al umur wa la tusair khaddaka lin nas wa la tamshi fil ardi marahan inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur waqsid fi mashika waghdud min sautika. Kai dai amma ka ji tsoro 10 ne. Sai Allah ta'ala ya taƙi ce alam taro, ba ku gani ba ya ku yan adam, anna Allah sakhara lakum ma fi samawati wa ma fil ard, cewa Allah ya hore muku abin da a sama da wanda a ƙasa. Mun riga mun faɗa cewa duk abin da a sama da ƙasa fa namu. Shi yasa duk abin da ba Allah ya fito ƙarare ce banda wannan ba, to halal ne gare ka. Wa asbagha alaikum ni'ama, Allah ya kwararo muku ni'imominsa zahiratan wa batina. Akwai ni'imomi na fili, akwai na ɓoye. Wasu malamai sun ce ni'ima zahira ita ce kamalar halitta da kuma lafiya, ita an ni'ima ta zahiri. Ni'ima ta baɗini kuma hankali da ilimi, nan ba a ganin su, amma ana ganin alamunsu ko? Kun ga wanda ya ce kuna ganin malam, aka ce a muna ganin malam, ya ce to akwai malam. Kuna ganin Allah, aka ce a, ya ce to babu Allah. Sai yaro ya tashi ce kuna ganin malam, suka ce eh muna. Kuna ganin hankalin malam, aka ce, ya ce to malam bai da hankali. Ba a ganin hankali, amma an yadda akwai shi. So in kace sai abin da ka gani da idonka, to hankalinka ma babu shi kenan. To haka ni'ima ta ɓoye ita ce Allah ya baka hankali, sannan ya baka ilimi. Hankali da ilimi suna bayyana daga kalaminka. Kana buɗe baki za a san in kana da ilimi ko baka da shi. Kana buɗe baki za a san in kana da hankali in baka da shi. Sannan da aiki, akwai ayyukan da kana yin su sai a gano ashe rabi da rabi kake. Wasu malamai kuma suka ce a'a, an-ni'matu zahira ita ce kyawun jiki da kuɗi, shi ko an-ni'matul batina shine kyan hali. Don haka zaka tarar da mutum kyakkyawa amma an tsane shi saboda ya bayyanar da wasu miyagun ɗabi'u. Zaka tarar da mutum mummuna amma ana ribibinsa, kowa na son shi. Wasu suka ce an-ni'matu zahira ita ce musulunci, al-batina ita ce ayyubanka da Allah ya ɓoye. To a taƙaice in muna so mu ce an-ni'amu zahira wal batina ba su da iyaka. Sai Allah ce minan nasi, daga cikin mutane, man yujadilu fillahi, akwai wanda ke jayayya cikin lamarin Allah, ya kutsa kansa yana maganar addini bi gairi ilmin, babu ilimi. Ko da zuwa ne ya bugo min daga wata jiha, ya hakaito min yadda suka yi a masallacin su farkon azumi, an fara tarawih raka'a 8, wani ya miƙe ya ce ai annabi baya ƙasa da 11, aka mayar da su 11. Jiya an zo an fara tahajjud, wani ya zo ya ce musu to ai wannan ya ce wannan ya ce, sai na ce to ai duk ba ku yi abin da ya kamata ba, kamata kai a malami a tambaya. Don haka yanzu kai da ka bugo waya kai ne ka kama hanya. To sai ka ga mutane sun shigar da su ga jayayyar addini, kuma alhalin ba su da ilimin addinin. Allah ya ce to cikin mutane akwai masu jayayya cikin lamarin Allah da ghairi ilmin, ba su da karatu, wala hudan, ba su bisa shari'a, wala kitabin munir, ba su da wani littafi da ya haska musu. Wa idza qila lahum wattabi'u ma anzala Allah, ya kace ku zo ga abin da Allah ya faɗa, ko ku zo ga abin da manzo Allah ya faɗa, qalu bal nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana, sai ce mu ba haka muka ga ana yi ba, iyayenmu ba haka suke yi ba. Awalau kana shaytanu yad'uhum ila azabis sa'ir, Allah ce to ko da shaytan yana kiran su ne zuwa azabar wuta.
Wannan ayoyi ba su fassaru sosai yadda ya kamata ba, amma za mu dakata haka saboda lokaci. Ga shi daban dai mun fara makare saboda matsalan janareta. Muna fatar Allah ya fore wanda zai kawo mana mikano domin mu sha tafsiri, mu sha tarawihi, mu sha tahajjud, mu sha karance karance. Allah ka mana albarka gaba ɗaya. Allah ka karɓi ibadunmu. Allah ka cika mana wannan wata da falalarka. Allah ka sa sallar da muke yi, da azumin da muke yi, da sadakokin da muke yi, da sada zumuncin da muke yi, da wa'azin da muke yi su zama dalilin tsira gare mu. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ka ba mu aminci a cikin jihar Sokoto, ka ba mu aminci ga makotanmu, ka ba mu aminci ga jihohin musulmi da sauran ƙasashen musulmi na duniya baki ɗaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.